Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Tanimu Auwalu Umar mai Tamim Tech Tube. A yau za mu nuna muku yadda ake ƙara waya space ta cikin WhatsApp. Saboda mutum yana amfani da WhatsApp ne amma bai san cewa shi wannan WhatsApp ɗin yana tara ma audio da hotuna da stickers suna cike ma waya storage na wayarka. To ya za a ka ƙara wayarka storage domin ta samu space ɗin zuba wa'yansu sauran application ko bidiyo? To shine yau abin da za mu nuna muku. Da farko abin da ake buƙata shine za ka shiga cikin Google Play Store, ka je ka yi updating ko kuma ka yi installing ɗin WhatsApp ɗinka. Yanzu ga shi nan, idan na shiga, ni na riga na yi update shi, ga yadda yake nan. Idan ka yi update yana ba da abubuwa masu amfani kamar sababbin features idan saboda suna canzawa duk wata. Yanzu bari mu buɗe cikin WhatsApp ɗinmu domin ku ga yadda abin yake. Yawwa, idan ka buɗe WhatsApp ɗinka kamar haka shine za ka zo daga nan wanda aka sa three icon ɗin, sai ka danna shi, sai ka dawo kan setting. Kana zuwa kan setting, abin da zai faru shine za ka zo gun da aka sa storage and data, sai ka danna shi. Kana danna storage and data, daga nan sama za ka ga manage storage, za ka ga network, za ka ga useless data, za ka ga media auto downloading, za ka ga when using data, za ka ga when connect on wifi, when roaming. To abin da zai faru shine za ka zo manage storage na farkon nan, sai ka danna shi. Kana danna manage storage zai nuna ma adadin space ɗinka, gashi nan 244 MB da kai amfani da shi. Yanzu kuma space ɗinka ya dawo 2.43 G. To abin da zai faru shine daga nan ƙasa za ka ga ga bidiyoyi nan wanda kai amfani da su wajen turawa ko menene. To abin da zai faru shine idan za ka rage da ko ina, sai ka zo ka danna, misali ka zo ka danna wannan wajen. Idan ka danna zai nuna ma bidiyoyi kamar haka wanda duk su suka yi amfani da su a WhatsApp ko kuma, sai ka zo ka danna shi. Duk wanda kake so ka rage sai ka danna. Gashi nan ina so in rage wa'yannan, sai in rage wannan a cikinsu misali, ko in rage wannan ko in bar wannan. Kowanne nake so dai gashi nan zan zo in cire wannan, in cire wannan. Yauwa, duk wanda nake so in cire gashi nan, sai na zo in ce delete. Ina danna delete. Yauwa, gashi nan na samu wani MB. Idan muka fita za ku ga gun ya daɗa raguwa. Gashi nan daga nan ya dawo 189. To abin da zai faru shine ina so duk in sassauke wa'yansu abubuwan daga cikin nan. Za ka zo nan gurin, sai ka zo in fara da wannan. Na danna shi, shi ma gashi nan duk abin da muka yi da audio da menene ya ajiyu a kan wayana. To ya za a yi? Sai na danna wannan alamar nan saman nan da aka sa select all, sai na danna shi. Ina danna select all sai na danna delete. Ina danna, bari ku ga, shi ma gashi nan ya bani space. To a haka za ka bi ko ina, duk wanda ka ga MB sa ta yi yawa sai ka je ka danna ka rage. To ta dalilin haka za ka ga wayarka ta samu space sosai kuma ka huta da wa'yansu abubuwa. Nan group ne, ba ni na yi magana a ciki ba. Yanzu ga wani nan, shi ma bari in danna shi, in danna. To za ka ga in ka koma za ka ga wayarka ta ƙara space kuma ba za ka samu damuwa kamar yadda za ka ga ka rasa meye ma matsalar. Yauwa, duk zan bi duk in rarrage su saboda sun cika mun waya. Shi ma wannan bari in rage shi. In na danna select all sai na delete. To ta nan ne za ka ga wayarka ta daina hooking, ta daina slow ko ka rasa me ya cika ma waya. To waɗannan abubuwan su ne shi kansa WhatsApp duk maganar da kai yana ajiye ta, kuma da storage ɗin wayarka yake amfani, ma'ana da memory ka na waya yake amfani. Yanzu nan ma duk gashi nan turo min su akai. Yauwa, gashi nan duk inda ka sani za ka iya haka kamar wannan shi ma mun yi maganganu da shi sai na rage. To wayata za ka ga idan muka koma asalin inda muka nuna muku manage ɗin nan, za ku ga gu ya ragu. Yau gashi nan kun ga kamar yadda kuka gani da 200 and something, to amma yanzu gashi na da 171. Mun gode. Idan kun ji daɗin wannan abu ku danna mana like, idan ba ku yi subscribe ba ku danna subscribe, ku dinga mana sharing domin ta haka ne bidiyoyinmu za su je gun da ba su je ba. Mun gode. Wannan tashar taku ce ta Tamim Tech Tube.